A labaran za ku ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa shugabancinsa ya gaji bashin naira biliyan 8.9. A kuma labaran za ku ji cewa matatan man Dangote ta sake rage farashin man fetur daga naira 890 a kan Matatan man Dangote ta sake rage farashin man fetur zuwa naira 890 a kan lita zuwa naira 825. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Kotun Ƙolin Saudiyya ta nemi 'yan da a fara duban jaririn watan Ramadan daga yammacin ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa shugabancinsa ya gaji bashin naira biliyan 8.9. Ganduje ya bayyana haka ne a Abuja yayin taron kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar APC. A cewarsa, wannan bashin ya samo asali ne daga kuɗaɗen da aka kashe a shari'o'i kafin zaɓe, ƙalubalantar sakamakon zaɓe da ƙarar da aka shigar da 'yan majalisu, gwamnoni da na shugaban ƙasa. Ya ƙara da cewa mai bawa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Farfesa Abdulkarim Kana SAN na aiki don rage wannan bashin. Taron ya samu halartar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mataimakin sa Kashim Shettima, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas, gwamnonin jihohi da wasu manyan shugabannin jam'iyyar. A wani ci gaban kuma, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta amince tare da bayar da goyon bayanta ga salon mulkin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta bayyana haka ne a lokacin taron ƙolinta a ranar Laraba a babban birnin tarayya Abuja, inda kuma ta amince da shugabanta Abdullahi Umar Ganduje ya ci gaba da jan ragamarta. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce matakin taron kwamitin ƙolin zaburarwa ne ga gwamnatinsa, inda ya alƙawarin ƙara zage damtse wajen tafiyar da harkokin ƙasar. Matatan man Dangote ta sake rage farashin man fetur daga naira 890 a kan lita zuwa naira 825, wato ragin naira 65 kenan a kan kowace lita ga 'yan kasuwa. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Laraba, ya ce ragin zai fara aiki ne daga ranar Alhamis 27 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Kamfanin ya ce ya yi hakan ne domin sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar nan yayin da suke shirin fara azumin watan Ramadana, tare kuma da tallafawa shirin Shugaba Tinubu na neman farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan ta hanyar rage wa al'ummar ƙasar nan nauyin kuɗaɗen da ke kansu. Wannan shi ne karo na biyu da matatar take rage farashin man fetur a watan na Fabrairun shekarar 2025, inda da farko ta yi ragin naira 60 a kuwa watan Disamba na shekarar 2024 lokacin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara. Matatar ta rage farashin man fetur ɗin da naira 70.50 daga naira 970 zuwa naira 899.50 domin sauƙaƙa wa jama'a, a cewar matatar. A sanarwar kamfanin ya yi kira ga 'yan kasuwa masu sayar da man da su tallafa wannan yunƙurin nashi na rage wa 'yan ƙasar nan wahala, su tabbatar al'umma sun amfana da wannan sauƙin. Daga ƙetare, Kotun Ƙolin Saudiyya ta nemi 'yan ƙasar su fara duban jaririn watan Ramadana daga yammacin ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairu. Hakan ya yi daidai da 29 ga watan Sha'aban na shekarar Hijira ta 1446 a kalandar Musulunci. Manema labarai sun rawaito cewa an umarci duk wanda ya ga watan ya kai rahoto ga reshen kotu mafi kusa da shi. A ƙasar nan ma za a fara duban watan ne daga Juma'a saboda ya yi daidai da ranar ƙarshe ta watan na Sha'aban. Ganin sabon watan na nufin Musulmai za su fara ibadar azumin watan Ramadana mai girma, inda za su shafe kusan kwanaki 29 ko 30 suna guje wa ci ko sha tun kafin fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Duka daga a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa shugabancinsa ya gaji bashin naira biliyan 8.9. A kuma labaran kun ji cewa matatan man Dangote ta sake rage farashin man fetur daga naira 890 a kan lita zuwa naira 825. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Kotun Ƙolin Saudiya ta nemi 'yan ƙasar su fara duban jaririn watan Ramadana daga yammacin ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairu. Za ku iya ci gaba da bibiyar labaranmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.